Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Abin da ciwo, kashi na 46 na marubuciya Rahama Kabir. An kai Najuwa gidan Aminu wanda ta jima tana mafarkin kasancewa a cikinsa. Sosai 'yan uwan mahaifinta suka yaba da gidan, suna faɗin Allah ya kai ta, Allah ya kai ta gaba, ta toshe kunnenta da 'yan gulma da ta yi zaman aurenta. Dangin Inna kuwa ba in ba da lamarin bai yi masu daɗi ba, duk da ya rabu da Samiya, amma abin da kunya. Ɗakin Samiya nan ne ɗakin Najuwa, sun samu gida an tsara shi, masha Allah, komai yana a mazaunin shi. Hakan ya sa aka ce ba wanda zai kwana saboda an gama komai, shi ya sa ba su jima ba suka fara haramar tafiya. Najuwa tana zaune a gado, Salima ƙanwar baba ta dafa kafaɗarta tana cewa, Allah ya sa gidan zamanki ne Najuwa, sai kin toshe kunne musamman a gurin dangin mahaifiyarki. Sam ni ban ga aibin wannan auren ba saboda sai da suka rabu kan yi aure ki. Ki ba wa mara kunya ki kafa naki gwamnatin, ki zauna ki ci arziki don kaf danginmu a cikin 'ya'ya babu wacce ta samu irin wannan gidan. Ki zama ki bi mijinki sau da ƙafa. Ki yi masa duk abin da yake so matsawar bai saɓa shari'a ba. Na ji an ce a Abuja yake aiki, ƙila ma wata rana ki koma can da zama. Mu za mu tafi sai zuwa gobe in sha Allah ya kawo mu, za mu dawo mu ƙara ganin gida ido na ganin ido. Ta ce to Anty Salima, Allah ya kai mu, cewar Najuwa. Salima ta amsa da amin kana ta wuce suka tafi. Tana cewa ƙawayen amarya da zarar angwaye sun zo su ma su wuce kar su zauna. Bayan tafiyarsu ba jimawa Najuwa ta kalli ƙawayenta tana cewa Aminu fa yanzu zai shigo da abokai ba. Kafin dare ya yi muku za ku iya tafiya. Yanzu ke kin yarda mu bar ke kaɗai a wannan gidan ko tsoro ba kya ji? Ta ce to tsoron me zan ji bayan gidana ne, ai dole ma na saba da shi kuma gidan ba baƙona ba ne ai. Cewar Najuwa da ta ba wa ƙawarsu Zainab amsa. Aiko tana rufe baki suka miƙe a kan za su wuce tunda ba ta buƙatar zamansu. Alamar ransu ya sosu da haka. Nafisa ce ta kalli Najuwa cikin rashin jin daɗi tana cewa ke kuwa Najuwa me haka? Ta yaya za ki ce su wuce dare kar ya musu? Ai sun san da dare ne suka zauna su yi miki kara ko ba ki son su samu kuɗin siyan baki ne? Da Allah ki bari su ƙaraso, na san duk daɗewa ba za su kai ƙarfe 10 ba. Eh duk da haka tafiya za ku yi har ke saboda Aminu ba abokai gare shi ba kuma tuntuni ya sanar da ni ba wani siyan baki don ba wanda zai rako shi. Kina nufin har da ni zan bar ki a gida Najuwa? Yaushe aka ɗaura da har za ki fara wulaƙanta mutane kuma ciki har da ni? Yauwa gwara da kika kawo wannan maganar. Dama ina da magana da ke, su jira ki mu fita mu je mu yi ta don ba zan bari sai gobe ba. Cewar Najuwa tare da aje mayafinta ta hanyar ƙofar ta ta buɗe. Nafisa da jikinta ya sanyi ta miƙe ta bi bayanta. Najuwa har ta tsaya a falo ta ga nan bai yi mata ba don maganar tana buƙatar sirri. Sai ta nufi asalin falon Aminu, ta yi sa'a kuwa a buɗe yake. Da haka ta murɗa handle ɗin ta shiga don ta san baya cikin gida. Ta tsaya daga tsakiyar falon tana cewa tare da kallon Nafisa cikin ɗaura fuska. Nafisa, mai lambar Aminu yake yi a wayarki? Kin yi saving ɗinta da Amina. Na ɗauka a tsakaninmu akwai amana. Ashe ke a zuciyarki ba haka ba ne. Kenan kin ƙulla wata alaƙa da shi a ɓoye ba tare da na sani ba. Me hakan yake nufi? Ban gane me kike nufi ba Najuwa, ya za ki zo mini da maganar da hankali ba zai ɗauka ba? Nafisa ta faɗa cike da ƙarfin hali amma a zuciyarta ta rikice da fargaban ya aka yi Najuwa ta yi saurin gane ta. Najuwa ta wani guntun murmushi tana cewa cikin ɗaga murya don ta san ba wanda zai ji tunda sauran ƙawayen nasu suna ɗakinta. Nafisa, wallahi ki faɗa mini gaskiya ko na yi miki wulaƙancin da baki taɓa zato ba. Kar ki ga kin san sirrina, zan iya saka a ɓatar mini da ke kamar yadda na shafe tarihin Samiha a cikin gidan nan. Kar nake kallon ki domin ni kaɗai ma hasabibiyar kaina ce.
In ban da cin amana, ta ya zan ga lambar Aminu a wayarki har da saka masa sunan mace, sannan ki riƙa chatting da shi, ni da ko hira ba ma yi a online, dan ya ce bai dame shi ba. Ban san tsawon lokacin da kuka ɗauka kuna tare ba, dan ya nuna kun jima. Ko kin yi haka ne don ki tona mini asiri ki aure shi, ko kuma ki yadda zan rasa shi gaba ɗaya kamar yadda kika rasa naki saurayin. Nafisa ta kalle ta ta ce da na so yin haka ba wannan maganar ake ba, domin kuwa zan aiwatar da komai ba tare da kin gane ko waye ya aikata miki haka ba. Idan da na so raba ku ne to ba zan bari ya aure ki ba. Kuma akwai wani cin amana da ya fi naki, ke da kika raba mata da mijinta kika aure shi bayan kin yi mata sharrin lesbian? Ai Najuwa sai dai in sara miki akan cin amana, don ko kaɗan ban kama ƙafarki ba. Ban so kika gane alaƙata da Aminu da wuri ba, domin kuwa kamar yadda kika bi ƙarƙashin ƙasa da tugu da makirci da sharri, to ni kuma ta sauƙaƙaƙƙiyar hanya na so bi, don ni ma na samu ya aure ni, mu yi zaman kishi tare. Kin ga tsakanin ni da ke babu wani ɓoye-ɓoye. Wani ashariya mai lafiya Najuwa ta kwararo, ta kwarara mata, ta ce ashe ke butulu ce Nafisa, to alhamdulillah Allah ya tona miki asiri tun yanzu, kuma zan baki mamaki yadda baki zato. Sannan har gaban abada Aminu haramiyarki, daga yau kar na sake ganin ƙafarki a gidana, don gayyar ta watse daga yau ba ni baki. Ko a hanya in kika nuna min kin sani sai na ci ubanki. Nan Nafisa ta kwashe da wata dariya ta ce Najuwa 'yan mata ko na ce amarya. Wa za ki yi wa barazana bayan kin san komai naki a tafin hannuna yake? Idan na so tona miki asiri wallahi sai na biyi gida-gida na fasa ƙwai kowa warinsa ya dame shi. Na tabbatar hatta iyayenki sai sun tsine miki. Kin yi sake na san gidan su Samiya, na san gidan Hauwa, na san kuma gidanku. Ina da makaman da zan lalata gobenki ta yadda sunanki in aka ji shi sai an tsine miki. Amma mu zuba ni da ke, shege ka fasa. Nafisa tana faɗa tana wata shu'umar dariya. Ta juya za ta fita daga ɗakin sosai kuma maganganunta suka kaɗa hantar cikin Najuwa. Ta saki guntun murmushi tana dakatar da ita. Wallahi in kika tona mana asiri zaman Kaduna sai ya gagare ki. Da matakin da zan ɗaukan miki ba mai daɗi ba ne. Kuma ki sani gidan nan babu gurin zamanki. Wallahi Aminu ya haramta a gare ki. Ki saka wannan a zuciyarki. Haka kika ce Nafisa? Eh, haka na ce Nafisa. To ki zuba ido da kunne ki ji labarin da zai fara yawo a social media. Najuwa ita ce ta sanadin mutuwar auren Samiha cousin sister ɗinta. Ta yi mata ƙazafin lesbian. Mijinta ya sake ta, ita kuma Najuwa ta samu ta shiga jikin Hauwa yayar Aminu don ta sa Aminu ya aure ta. Kuma ta haɗa da bin malamai da bokaye. Ke abun ma ba da kika yi ƙara shi zan yi don sai na ƙara wanda ya fi haka. Ke kuma ki zuba kunne ki ji yadda zan fallasa abin da ya raba ki da saurayinki. Ko an gaya miki ke kaɗai ce kika san sirri na? To Binafa ta sanar da ni cewa saurayinki ya gama kwarfe ki. Da ya ga baki da marmora ya rabu da ke. Dan har ciki ya yi miki Binafa ce ta taimaka aka cire cikin kuka binne maganar. Hakan ya faru lokacin da kina zuwa poli. Bayan kin gama karatu ya ce zai ƙaro nashi karatun a bashi lokaci. Shi ne kika shigo islamiyyar mu hadda don ki nuna wa duniya ke mutuniyar kirki ce. Wani irin kallo Nafisa ta yi wa Najuwa cike da firgici don babu wanda ya san wannan sirrin nata sai Binafa. Don bata taɓa gigin faɗa wa Najuwa ba saboda abin ya jima da faruwa tun kafin su san juna. Shi yasa da ta rabu da saurayin ce mata tai an ba shi mata a family ɗinsu ne sai ya aure ta kafin ya zo ya auri Nafisa. Shi ne ta ce ba za ta jira shi ba ta haƙura. A lokacin Najuwa jinta kawai ta yi don musamman ta shirya ta je gidan su Binafa a kan maganar. Saboda akwai ranar da ta kira Nafisa tana cewa ta bar maganar sai sun haɗu. Najuwa da ta je gun Binafa take buga ruwan cikinta, ita kuma ta fayyace mata komai har tana cewa shi yasa bata yarda da soyayya ba take hulɗa da mata saboda masa ba su da amana. Gashi har ya bar Nafisa bayan ya gama da ita.
Najuwa ta saki shu'umin murmushi tana cewa, a tsakanin ni da ke wace ce ba ta da amana? Ni na yarda da ke kin san komai nawa, amma ke kin kasa faɗa mini wannan. Shi ya sa na rabu da ke tunda ba ki so na sani. Ban taɓa zata sanin sirrinki zai mana amfani ba sai yau. Don haka ni da ke shege ka fasa. Za ki iya fitar mini daga gida kuma ki ci gaba da bibiyar mijina. Sai na baki mamaki. Jikin Nafisa matuƙar sanyaye ta ja kafarta ta fita zuwa babban falo ba tare da ta yi magana ba. Gaba ɗaya kanta ya ɗaure sosai akan sanin sirrinta da Najuwa ta yi, wanda ta jima tana binnewa, amma Binafa ta cuce ta da ta fallasa mata sirri. Amma tun da ta yi mata haka, ita ma sai ta tona mata asirin lesbian ɗin da take yi, kowa a dangi ya sani, sai dai kowa kwaɓarsa ta yi ruwa. Amma ba za ta taɓa bari a gane ita ce ta tona ta ba, don kar ta faɗa sirrin ta familin ta sani. Haka ta tsaya a falon har Najuwa ta shiga ɗakinta, ta kira sauran ƙawayenta suka fito, ta raka su zuwa ƙofar falon. Bayan sun fita Najuwa ta tsaya tana kiran Nafisa da ƙarfi wanda ya sa ta juyo tana kallon ta. Ta ce ki ci gaba da ririta wannan kwan kar ya fashe, ni ma zan ci gaba da ririta naki. Amma ina jin kin fasa shi to ni ma zan fasa naki, sai gaba ɗaya su ɓure kowa da wari. Idan kin shirya mun fahimci juna, ina nan ina jiran ki, amma in baki shirya ba, ta kowa tashi ta fishe shi. Tana gama faɗar haka ta rufe ƙofa gwam da ƙarfi, ta juyo tana sakin shu'umin murmushi. Sai dai mai ganin Aminu da ta yi. Sai dai me ganin Aminu ta ya harɗe hannu ya tsaya a jikin ƙofar falonsa yana kallon ta. Ya yi matuƙar razana ta ya kaɗa mata ‘yan hanji sai ta sinne kai jikinta har rawa yake, amma haka ta dake. Ita ba ta ƙarasa cikin falon ba kuma ba ta juya ba, tana nan a tsaye kamar gunki. Aminu kuwa ganin haka sai ya saki hannunsa ya shiga tafa mata har ya ƙaraso falon ya zauna a kushin. Ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya yana kallon ta cike da nutsuwa a tare da shi. Da ya gabata da niyyar ƙarasowa sai ya ce, Hajiya Najuwa amaryar Aminu, ki ƙaraso mana kin tsaya. Ina ce gidan ba baƙonki ba ne, domin yayarki Saniya ta fara zama kafin ke kuma kin sha zuwa ma. Sannan na ji daɗin sallamar ƙawayenki da kika yi domin zan fi samun damar sakewa da ke sai mu ci amarci. Tun ɗazu direba na ya sauke ni na shigo gidan akan zai je ya wanke mini mota. Gobe za mu je Zaria kan wani aiki. Sai kuma na kasa fita ko sallar isha'i a ɗaki ne. Na kwanta kenan na ji shigowar motoci an kawo ki, sai kuma ba jimawa sosai na ji an shigo falo na. Ban ji shirar ku ba amma kamar faɗa kuke yi ko? A taƙaice dai ban san ke ce Najuwar da Hauwa ta zaɓar mini ba sai yanzu. Ashe shi yasa da Zaidu yake mini wani kallo ban sani ba, sai yanzu na fahimta. Ya kare maganar yana sakin murmushin takaici, ya miƙe ya isa gare ta ya kamo hannunta. Har lokacin jikinta rawa yake yi sosai, ya soma janta zuwa ɗakinta ko a jikinsa. Har ya dangana ta da gado kafin ya zaunar da ita ya tsuguna a gabanta. Yana duban fuskarta da ta sinne ƙasa, ba ta so su yi ido huɗu. Sosai ya yi mata kwarjini don ba ta yi zaton haka ba. Babban farin cikinta da bai ji hirarsu da Nafisa ba. Aminu ya miƙe ya isa gurin wuta ya kashe, sai ya dawo ya soma ƙoƙarin cire mata kaya. Najuwa tana noƙewa har sai da ta ce ka bari mu yi nafila mana kuma ni tsoro nake ji. Kallonta ya ce Allah ko yarinya, ina ce kin shirya wa hakan tunda kika amince da aurena. Ni kam ba zan iya jira ba, gwara mu san juna tun kafin mu fara jin barci, a matse nake sosai. Ya kare magana cikin sanyin murya, hakan sai ya kashe jikin Najuwa ta yi shiru. Sosai ta samu kanta cikin tsananin farin cikin wanda gaba ɗaya ta bayar da aikin malam ya ci Aminu. Don ba ta yi tsammanin za su kwashe lafiya ba, in ya ganta ita ce amaryarsa. Sai da ya raba ta da kayanta tsaf kafin ya kwantar da ita. Kuma ya miƙe ya cire nasa kayan. Najuwa kawai jira take yi ta ji ya sauka a gadon su lula duniyar masoya.
Nan kuwa magungunan da ta sha na gyara suka motsa mata sosai, ji ta yi ta ƙosa ya zo ya kusance ta. Aminu kuwa zuwa ya kunna hasken ɗakin. Najuwa tana ganin sa ta rufe idonta da tafin hannu tana cewa, "Don Allah ka kashe wutar, kunya nake ji, ba zan iya ganin ka a haka ba." Aminu kuwa ɗaure fuska ya sosai, babu alamar wasa a tare da shi, domin yana so ya yi maganin Najuwa. Da yadda nan gaba ba za ta ƙara kuskuren kwatanta abin da ta aikata ba. Sarai ya ji hirarta da Nafisa, danne fushinsa ya yi domin ya samu damar da zai ci ubanta da kyau. Ya ɗauki rigarsa da ya cire, sai ya ciro wayar kebul ɗinsa ya nufo gadon. Ya samu ta rintsa idonta ta rufe gabanta da hannunta biyu. Aminu ware kebul ɗin ya yi da kyau ya zabga wa Najuwa a cinya. A wani irin gigicewa ta tashi ta zauna tana ware ido ta ga ta ina dukan ya zo. Sai ta ga Aminu tsirara ga kebul a hannun shi. Ta shiga haɗa hannunta biyu tana cewa, "Don Allah kar ka dake ni, me nai maka? Ban cancanci haka daga gare ka ba, ina matsayin amaryarka da aka kawo." Kallonta ya ce, "Ina so ki buɗe idonki da kunnenki da kyau." Ta ce, To zan yi duk abin da ka ce." Najuwa ta faɗa baki yana rawa. Aminu ya nuna mata gabansa ya ce, "Kalli nan." Ta kalla ta koma tana kallonsa, ita dai ta ga abu kamar wani abu dai ƙarami. Ya ci gaba da cewa, "Wannan abin shi ne ya sa na rabu da Samiya domin ba na iya sauke haƙƙin aurenta. Tun lokacin da ta haifi Amra ni kuma na yi accident sanadin mutuwar mahaifiyarmu. Samiya ta yi haƙuri da juriyar rashin kusantar ta da ba na yi na tsawon shekara 6, duk da ina ta neman magani amma ban dace ba. Shi ya sa na sake ta ta je ta yi wani auren, ba wai don sharrin lesbian da kika yi mata ba ke da ƙawayenki. Ki sani har abada ina ƙaunar Samiya, ƙaddara ce ta raba mu, kuma na yarda da ita don tana da tarbiyya mai kyau. Da farko na amince da aurenki ne domin na rama abin da Hauwa ta yi wa Samiya da kuma musguna mini da ta yi. Sai kuma na jawo na yi tunanin karɓar ki a matsayin matata domin na yafe komai. Sai dai kash, ashe ke ce Hauwa ta zaɓar mini domin ta ci gaba da musguna wa Samiya. Duk da na rabu da ita amma ba za ku bar ta ta huta ba. Hauwa tana haɗa nata tugun, ke ma kin haɗa naki, duk domin ku kai Samiya ƙasa saboda son zuciya, hassada, mugunta da kuma zalunci. Sai ga shi Allah ya ɗaga darajar Samiya ya kai ta gidan aure na girma da daraja tare da ƙanwarta. Amma duk da haka wannan bai ishe ku ishara ba ko? Hassadar ku ya zama taki gare ta har yana so ga har yana har na so na ga ‘yar uwarta ita ma ta samu, gashi nan dai. Wallahi ke da Hauwa dama da ma duk waɗanda kuke da saka hannu wajen musguna mata, tabbas za ku ga sakamako tun a duniya, domin Allah baya yafe zalunci, shi ya sa ya haramta shi a tsakaninmu. Najuwa, kin yi asara, kin ci amanar zumunci. Samiya ta ɗauke ki tamkar ƙanwarta ciki ɗaya, ashe ke ba haka ba ne a zuciyarki, Allah wadaran halinki. Ya faɗa cikin fushi ya ci gaba da zabga mata kebul ɗin. Najuwa tana ihu tare da cewa ta tuba, ganin ba zai daina dukanta ba ya sa ta duro daga kan gadon ta hanyar ƙofar fita. Aminu ya cafko hannunta ya ci gaba da dukanta sai da ya mata lilis ta kwanta a tiles, ko motsin kirki ba ta yi, duk ya fasa mata jiki. Hatta fuskarta sai da ya mata shaidar bulala. Sai mayar da numfashi take tana kuka mara sauti don hatta muryarta ta dishe saboda wahalar ihun da ta yi. Aminu ya koma ya mayar da kayansa ya juyo yana kallonta. "Gobe in an ce ki ci amanar wani ba za ki yi marmari ba, sannan ki tabbatar zuwa safiya kin yi wanka kin shirya kafin ƙarfe 7." Yana gama faɗar haka ya fita daga ɗakin ya tafi zuwa ɗakinsa. Ba jimawa ya dawo da ke ɗin ɗakin ya rufe ta ta baya ya koma ɗakinsa ya kwanta a doguwar kujera yana mayar da numfashi. Dukan da ya mata ya sa ya rage kaso 20 daga cikin 100 na baƙin cikin da yake ƙunshi a cikin zuciyarsa. Jira yake safiya ta yi ya je ya ƙaddamar wa Hauwa nata, don ya yi alwashin sai ya yi mata borin da har ta koma ga Allah ba za ta manta shi ba.
Tausayin Samiya ne ya rufe shi kamar zai yi kuka, ashe ba Hauwa ba ce kaɗai take son ganin bayanta, hatta ƙanwarta ta jini take neman ganinta a ƙasa. Wani wace irin duniya muke ciki mai cike da mutane masu son kansu? Lokacin da ya soma jin hirarsu da Nafisa ya yi mugun kaɗuwa, bai taɓa kawo Najuwa za ta iya tunanin aikata haka ba. Ashe Nafisan da take kiransa akwai dalili, wato ita ma so take ta aure shi, saboda ya zama soko mara lissafi. Yara ƙanana suna neman wasa da hankalin shi. Ya tabbatar Hauwa da nata manufarta da ta nemi haɗa aurensa da Najuwa. Sai ya kwafa yana girgiza kai, don shi kaɗai ya san matakin da zai ɗauka a kansu gaba ɗaya. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam.